Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya al mursalin Muhammadin ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a bi ihsan ila yawmiddin. Gwani Hassan, ka ce za ka tambaya, bismillah.
Algawata malam, tambaya ta shine, a gidan kurkuku Annabi Yusuf ya fassara wasu mutane guda biyu mafarki. To menene dalilin da yasa suka mai tambaya?
A Gwani Hassan, ka yi tambaya mai muhimmanci, kuma a cikin ɗabari ma an kawo amsa wannan tambaya ɗin. Su sun tambayi Annabi Yusufa wani irin ilimi ne Allah ya sanar da shi. Sun tambaye shi wannan tambayan, kuma mun sani ɓoye ilimi ba ya da amfani, ba alkhairi ba ne. Faƙala, sai ce masu, inni a'barur ru'ya, ni ina fassara mafarki. Fasa alawu an ru'yahu ma, suka tambaye shi daga mafarkin da suka yi. Suka ce ai ɗaya ce na yi mafarki, ga yanan ina ba mai gida na giya. Annabi Yusuf ya ce masa, to ka kusa ka koma aikinka. Ɗaya kuma ya ce ya yi mafarki tsuntsu ya taso daga sama, shi kuma ya sanya ainihin kubza, shine waina, a kansa, tsuntsun yana cin wainar. Shi Annabi Yusuf ya ce to lallai ka kusa a tsire ka ko a gicciye ka a kashe ka. To wannan daga baya sai shi wannan da ya ji an fassara mai mafarki kamar ba kyau, ya ji mutuwa zai yi, sai yake cewa gaskiya shi wasa yake, bai yi mafarki ba. Annabi Yusuf sai ya ce qudiyal lamrul ladzi fihi tastaftiyan, lallai abin da aka riga aka yi fatawa a kansa ya tabbatu. So da ko da wasa, ina son amfani da wannan daman, ko da wasa kada mutum ya ƙarya ko zolaya ko ƙure ya tambayi fassarar mafarki. In aka fassara mashi ba yana tabbata, sai ya zama matsala a gare shi. Assalamu alaikum, wallahu alam.